Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala as'ad nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu dai muna cikin barnamij Ramadan wanda Almajid Litanmiya ta shirya domin gabatarwa da 'yan uwa musulmi mu samu wani abu da ya sawwaka na za mu ƙara samun haske akan abin da ya shafi addinin mu, musamman wata Ramadan da yake tunkaro mu. Da fatan Allah ya saka wa dukkan wanda ya bada gudunmawa cikin wannan shiri da alkhairi mafi girma. A halka da ta gabata mun tsaya akan cewa mun tsaya muna tattaunawa akan abin da ya shafi wasu uzurruka da za su iya sa mutum ya sauke Ramadan, ƙarƙashin ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Sai Allah subhanahu wataala a gaba ta gaba yake cewa wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin, wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. Waɗanda ay la yutiqunahu, waɗanda ba za su iya ba, ba za su iya jurewa yunwar azumin nan mutum daga safe zuwa dare. Jurewa ta ba jurewa ta irin galabaita za ka ɗan ji ka gaji ka kasa baka da kuzari ba, irin wannan ba ake nufi. A'a, jurewa ta wanda mutum zai iya halaka, zai iya rasa rayuwarsa, zai iya rasa lafiyarsa, ita ake nufi. Wanda kuma a zahiri likitoci za su iya bayani a kanta. Sannan kuma wasu sun san kansa, ya san yanayin da yake ji, ya san yanayin da yake ji ko da bai je ya ga likita ba. Yanzu misali akwai waɗanda ba sa iya minti 5 ba su sha ruwa ba, ba sa iya minti 5 ba su sha ruwa ba. Kaga wa alal ladhina yutiqunahu ta shiga ciki. Wa alal ladhina yutiqunahu ay la yutiqunahu, ba sa iya jurewa, ba za su iya jurewa azumin nan ba saboda yanayi na kansu da su suka sani kuma tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala. Domin ma kayi gaskiya kayi ƙarya, Allah ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah subhanahu wata'ala ya san alha'i na ido, ya san kuma abin da kuke boyewa a cikin kirjinku. Saboda haka in ma kayi ƙarya, Allah subhanahu wata'ala ya fi ka sanin kanka, ya fi ka sanin duk abin da yake faruwa tare da kai. Saboda haka wani shi ya san kansa cewa ba zai iya yin azumin nan ba saboda wannan kishirwa da yake ji, saboda kuma gagarumar yunwa da yake ji, wanda in ya kai ya haura awa 1 ko awa 2 bai ci abinci ba zai ji kamar zai mutu. Ya san kansa. Wasu kuma likitoci za su iya bada description, za su iya bada bayani akan cewa wannan ba zai iya yin azumi ba saboda wannan rashin lafiyar nasa tana buƙatar ba ta warkewa ba ce. Saboda haka idan irin waɗannan su ne wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'am miskin, abinda za su yi shine za su ciyar. Wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'am miskin, za su ciyar, za su ciyar da azumin nan, babu ramuwa akan su, inda har an tabbatar cewa wannan cutar ba ta warkewa ba ce, cuta ce wadda take ba mai warkewa ba ce, cuta ce wadda tana nan a tattare da su yau da gobe, tana a tattare da su. Sannan kuma daga cikinsu akwai tsoho, akwai tsoho wanda ya tsufa tukub tukub tukub, wani ma bai san ma me yake faruwa ba, bai san me yake faruwa da shi ba. Saboda haka tsoho yana ɗaya daga cikin wanda an ɗauke masa azumi. Za mu kwana a wannan halkar insha Allah, sai kuma a halka ta gaba in Allah da za mu ɗora akan su wane ne waɗanda za a sauke, an sauke musu azumi ba sai sun rama ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.